Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Rundunar sojin Najeriya ta gargaɗi babban malamin addinin musuluncin nan Sheikh Ahmad Gumi da cewa ya iya bakinsa akan irin kalaman da yake yi a sa'ilin ziyarar da ya kai kan wasu sansanonin 'yan bindiga a wasu sassan ƙasar nan. Wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na rundunar, Brigadier General Muhammad Rima, ya fitar a ranar Talata da maraice ta ce a yayin da rundunar ba ta son samun wani saɓani tsakaninta da Sheikh Gumi, amma tana son bayyana cewa rundunar sojin Najeriya ba ta tura dakarunta bakin aiki akan bambancin addini ba. Rundunar sojin ta yi wannan gargaɗi ne sakamakon wani bidiyo da ya yaɗu da ke nuna Sheikh Gumi a wata ziyarar da ya kai wa 'yan bindiga a cikin daji, yana ce musu yawancin sojojin da ke kai musu hare-hare ba musulmi ba ne. Don haka muna roƙon Sheikh Ahmad Gumi da masu irin ra'ayinsa da su kame kawunansu, da su kame bakunansu, kar su shigar da rundunar soji mai matuƙar kima a cikin lamarin da zai zubar mata da daraja. Ta ƙara da cewa rundunar sojin na ayyukanta ne a cikin taka tsantsan da bin dokoki da aka kafa ta a kai da girmama haƙƙin ɗan adam ba tare da nuna wariya ba. A nan kuma gwamnan jihar Niger Abubakar Sani Bello ya yi alkawarin baiwa ƙungiyar 'yan sa kai bindigogi domin yaƙi da 'yan bindiga da suka addabi jihar. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewar gwamnan ya gana da mayaƙan sa kan sama da 200 a unguwar Kasuwar Garba, inda ya tabbatar musu da cewa zai ba su bindigogi domin su iya tunkarar mayaƙan ko kuma maƙiyan jihar. Ya kai ziyara yankin ne domin ƙarfafawa 'yan sa kan gwiwa. Hare-haren 'yan bindiga da kashe-kashe da satar mutane domin kuɗin fansa sun zama ruwan dare a jihar, inda a baya-bayan nan ma aka yi garkuwa da wasu ɗalibai a makarantar sakandare ta Kagara. Wasu 'yan bindiga a jihohin Niger da makwabtanta a yankin arewa maso yammacin Najeriya sun buƙaci mayaƙan sa kai da su ajiye makamai idan ana so su miƙa wuya su daina kai hare-hare. A nan ma wata hatsaniya ce ta bullo a garin Yawuri na jihar Kebbi, inda 'yan sa kai da Fulani, wato a tsakanin 'yan sa kai da Fulani, abinda ya yi sanadiyar mutuwar mutane uku, wasu kuma suka samu munanan raunuka. Yanzu haka je jama'ar garin na zaman ɗarɗar saboda rashin sanin abin da zai iya sake faruwa sanadiyar wannan yamutsi wanda mutanen garin ba su saba ganin irinsa ba. Rigimar ta soma ne a ranar Asabar da ke zama ranar kasuwar garin na Yawuri, inda wasu 'yan sa kai da ke farautar barayin shanu suka zo sashen turaku inda ake sayar da dabbobi suna neman kama wani Bafulatani da suke tuhuma. Zuwansu wurin ke da wuya suka yi yunkurin kama mutumin, sai 'yan uwansa suka hana, suka buƙaci da a tsaya a yi binciken tuhumar da ake masa kafin kama shi, inda nan take rigima ta ɓarke har aka soma sare-sare, abinda ya tayar da hankalin jama'a suka shiga guje-guje. A nan kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yaba da yadda aka gudanar da zaɓen jamhuriyar Nijar cikin kwanciyar hankali a yayin ganawarsa da tawagar ƙungiyar ECOWAS wacce ta sanya idanu a zaɓen, wato da shugaban tawagar ƙungiyar ECOWAS, ƙungiyar da ta sanya idanu a zaɓen, Architect Namadi Sambo. Buhari ya ce ya damu ƙwarai da zaman lafiyar jamhuriyar Nijar, saboda haka ya bayyana jin daɗinsa da yadda aka kammala zaɓen ba tare da samun tashin hankali ba, kamar yadda masu sanya idanu suka tabbatar. Shugaban ya kuma yaba Namadi Sambo da tawagarsa ta ECOWAS akan rawar da suka taka wajen kawo masa kyakkyawan labarin abin da ya faru. A yayin jawabinsa, Namadi Sambo ya ce sun sanya idanu a mazaɓu kusan 400 a faɗin jamhuriyar Nijar, kuma sun gamsu da yadda al'amura suka gudana da yadda aka baiwa kowane ɗan ƙasa damar sauke nauyinsa. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Namadi Sambo ya ce an samu gagarumar nasara a zagaye na biyu na zaɓen, wato an samu gagarumin ci gaba a zagaye na biyu na zaɓen sabanin wanda aka gani a ranar 27 ga watan Disambar bara. Hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Kano ta ce ambaliyar ruwa ta yi sanadiyar mutuwar mutane 51 a damunar bara, a yayin da ta mamaye gonaki sama da 10,000 a ƙananan hukumomin jihar 44. Babban sakatare a hukumar Sale Jeli shi ne ya bayyana hakan ga tawagar ƙungiyoyin fararen hula waɗanda ya shaidawa cewar ambaliyar ta lalata ɗaukacin abincin da suka shuka a gonaki fiye da 10,000. Haka zalika, ibtila'in ya raba mutane sama da 46,000 da muhallinsu. Sale Jeli ya ce a shekarar da ta gabata, bayan ambaliyar da aka samu, an kuma samu gobara har sama da 10,000, inda yake cewa ƙarancin kuɗi na matuƙar yin illa ga ayyukan da suke gudanarwa na kai ɗauki ga mabukata. Sakataren hukumar ya buƙaci masu hannu da shuni da su kai wasu daga cikin mutanen da wannan ibtila'i ya afkawa ɗauki domin ceto su daga halin da suka tsinci kansu a ciki. An yi kira ga mata da ke faɗin ƙasar nan da su guji yin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi tare da kaucewa shiga duk wata harƙalla da za ta shafi safarar al'umma. Mai baiwa gwamnatin Katsina shawara akan hana shan ƙwayoyi da safarar bil'adama, Honorable Hamza Muhammad Barodo, shine ya yi kiran a yayin bikin Ranar Mata ta Duniya a Katsina. Barodo ya bayyana cewa abin damuwa ne matuƙa yadda wasu mata suka tsunduma cikin wannan mummunar ɗabi'a, wanda hakan yake neman ya zama ruwan dare a tsakaninsu. Haka zalika ya bayyana mata a matsayin iyayen al'umma. Idan dai ba a manta ba, Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta ware kowace ranar 8 ga watan Maris na kowace shekara a matsayin Ranar Mata ta Duniya. To har yanzu dai akan wannan batu, inda matayen sojoji a jihar ta Katsina suka gudanar da gangamin wayar da kan al'umma dangane da matakan kare kai daga annobar corona. An shirya gangamin ne a matsayin wani ɓangare na bikin Ranar Mata ta Duniya tare da mahimmancinsu a cikin al'umma. A zanta wata da manema labarai, shugaban ƙungiyar matan sojojin Safiya Abdulmajid ta ce an kawo masana da ƙwararru a harkar lafiya domin haƙa ta cimma ruwa.
Gaskiya abin da ya kawo wannan abun, kasan yau ranar mata ne. Muna son a san mata suna da mahimmanci. Shi yasa muka ce tunda yanzu zamani wannan cuta ta zo, sai muka kawo a zo a karantar da mutane akan cutar COVID-19, yadda za a riga harka da mutane da waɗanda suka kama da kuma kafin mutum ya kama yadda za a yi. Shi yasa muka kawo lecturers su yi mana lectures a kai sosai sosai. Within the barracks muna yin shi, within our community muna yin shi sosai. Kamar zaka gani ko shiga zaka yi, dole zaka wanke hannu, kuma za a baka nose mask ka sa shi. Muna yin shi.
Wata babbar kotu a Akwa Ibom da ke zama a ƙaramar hukumar Ikot Ekpene ta yanke wani mutum mai shekaru 31 mai suna Edidiong Ototi hukuncin kisa ta hanyar rataya. Jaridar Punch ta ruwaito cewa an yanke wa Edidiong hukuncin ne bisa kisan mahaifinsa Mr. Pius Ototi akan zargin yana yin maita. A wani jawabi da ya yi wa 'yan sanda, Edidiong ya bayyana cewa ya kashe mahaifin nasa ne sannan ya binne shi a Masai ranar 18 ga watan Nuwamba shekarar 2018. A sa'ilin da yake jawabin yanke hukuncin ranar Litinin, mai shari'a Justice Augustine Odoko ya ce an kama Edidiong da laifin kisa, wanda hukuncinsa shine kisa kamar yadda dokokin ƙasar nan suka tanada. Justice Odoko ya ba da umarnin a rataye Edidiong ta wuyansa har sai ya mutu. Hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce an samu ƙarin mutane 371 da suka kamu da annobar corona a ranar Litinin, sa'an nan 13 sun mutu. A bisa sabbin alƙaluman hukumar a wannan rana, jihar Legas ce a kan gaba a jerin jihohin da aka samu ɓullar cutar, inda take da mutum 102 da aka tabbatar sun kamu da cutar. Alƙaluman hukumar sun nuna cewa an samu mutane 65 a Enugu da gwajin da aka yi musu ya nuna cewa sun kamu, abin da ke nufin cewa ita ce jiha ta biyu a wannan rana. Mutane 56 sun kamu da corona a Edo, sai birnin tarayya Abuja da aka samu mutane 23. Daga nan kuma sai Ogun da aka samu mutane 20. To dangane da wannan batu na corona, rukunin farko na allurar rigakafin cutar corona 96,000 sun isa Saliyo ƙarƙashin tsarin COVAX. Rigakafin ta kamfanin Oxford AstraZeneca na zuwa ne makonni bayan isar allura 200,000 daga China. Wani bincike da aka gudanar ya nuna cewa kaso 43 cikin 100 na mutanen da ke babban birnin Saliyo ne ke son yin allurar. Ƙasar ta tabbatar da kamuwar mutum 3,920 da cutar tare da mutuwar wasu 79. To nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu.
It's fast, exciting, engaging, makes and breaks records, and non-stop action. That's our world of sports. Right here on Channel Sports, we share and keep the beautiful moments from our ever-busy world of sports.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 0800970000010. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 080 503 033 43, 080 999 732 92, 080 397 044 76. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 080 231 694 85, 080 335 655 29, 080 528 172 43.
To madalla, barkanmu da dawowa. Akwai ƙarin bayani game da manyan labaranmu da ma wasu a shafinmu na yanar gizo channelstv.com. Ku biyo mu domin kallon tashar talabijin ta Channels kai tsaye a shafin sada zumunta na YouTube da sauran shafukan sada zumunta ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu. Ko kuma ku sauke manhajar mu ta Channels TV wacce aka tsara domin wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin zai ɗora inda shugabancin ƙungiyar masu masana'antu ta Najeriya suka ce sun dukufa wajen wayar da kan mambobinsu game da alfanun sabuwar dokar gudanar da cinikayya ta bai ɗaya a tsakanin ƙasashen nahiyar Afirka.
Injiniya Mansur Ahmad da ke zaman shugaban ƙungiyar na ƙasa wanda aka kafa shekaru kusan 50 da suka gabata domin bunƙasa harkokin masu masana'antu a Najeriya, ya ce baya ga dokar bai ɗaya ta cinikayya tsakanin ƙasashen Afirka, sun kuma yi maraba da yunkurin gwamnatin Najeriya na shimfiɗa bututun iskar gas daga Ajaokuta zuwa Kano. Tun lokaci mai tsawon gaske masu masana'antu a yankin arewacin Najeriya, musamman a Kano, ke korafi akan kalubalen sarrafa kayayyaki a kamfanoninsu. Gwamnan Kano, wanda ke jawabi a wurin buɗe sabuwar sakatariyar shiyar Kano da Jigawa ta ƙungiyar masu masana'antun Najeriya, ya ce gwamnati na ɗaukar matakan yalwata masana'antun Kano da ruwa da kuma lantarki. To a nan kuma wata gobara da ta tashi da tsakar dare a birnin Onitsha ta birnin Onitsha jihar Anambra ta haifar da asarar dukiyoyi. Rahotanni sun ce ibtila'in ya faru ne da misalin ƙarfe 1 daren ranar Juma'a, amma babu wanda ya rasa ransa saboda babu kowa a kasuwar a sa'ilin. Bayanai sun yi nuni da cewa ba a san abin da ya haddasa gobarar ba, amma kafafen yada labaran Najeriya sun ce hukumomi suna bincike akan musabbabin tashin gobarar. Haka zalika ana bincike akan iya adadin asarar dukiyoyin da aka tafka. Daga ƙetare kuma, ana ci gaba da ayyukan ceto a gabar teku ta Apam da ke kudancin Ghana, da wasu ƙananan yara su 12 suka nutse a yayin da suke ninkaya a wani guri da aka hana shiga. Wata tawagar 'yan sandan ƙasar na aiki tukuru domin gano gawawwakin yaran da yawansu ya kai 20. Yaran su da shekarunsu ke tsakanin 14 zuwa 17 sun shiga ɓangaren ruwan da aka hana shiga domin yin ninkaya domin kada a gansu saboda an rufe gurin dalilin annobar corona. Dubban masu adawa da sojin Myanmar sun ce sun yi nasarar tserewa samaman cikin dare da jami'an tsaro suka kai a wata gunduma mafi girma a birnin Yangon, babban birnin ƙasar. Masu fafutuka sun tsinci kawunansu a makale a gidajen da ke Shangchong bayan 'yan sanda sun sanar a ranar Litinin cewa za su bi gida-gida su gudanar da bincike domin gano waɗanda ba 'yan gundumar ba. Sun yi gargaɗin hukunta duk wanda suka kama yana baiwa masu zanga-zangar mafaka. Rahotanni na cewa an tsare kimanin mutum 50. Majalisar Ɗinkin Duniya ta jagoranci kiraye-kirayen da a dakatar da matakin. Wasu daga cikin waɗanda suka tsere ɗin sun yi alkawarin ci gaba da zanga-zangar da suke yi. To yanzu kuma sai fagen wasanni, inda ɗan wasan gaban Juventus Cristiano Ronaldo ya shirya wa karawarsa da Porto a Talatan nan a ƙarƙashin gasar cin kofin zakarun Turai zagaye na biyu rukunin ƙungiyoyi 16. Wasan da ke zuwa bayan a zagayen farko Juventus ɗin ta sha kaye da ƙwallaye 2-1. Karawar ta Talatan nan dai na zuwa ne bayan nasarar da Juventus ta samu da ƙwallaye 3-1 a kan Lazio a Asabar ɗin da ta gabata, wasan da Andrea Pirlo ya yi amfani da Ronaldo a matsayin sauyi. A kalaman mai horar da ƙungiyar ta Juventus Andrea Pirlo, wato Andrea Pirlo, ya ce wasan na ranar Asabar ya hutar da Ronaldo ne mai shekaru 35 domin ya samu hutun iya tunkarar karawa ta Talata da ƙarfinsa. Ronaldo, wanda ya lashe gasar cin kofin zakarun Turai sau biyar a tarihi, ana ganin zai iyaka ƙoƙarinsa domin farke ƙwallayen na Porto da nufin kai ƙungiyarsa mataki na gaba, daidai lokacin da Juventus ɗin ke mafarkin lashe kofin da ake ganin shine dalilin da ya sanya aka siyo Ronaldo ɗin a shekarar 2018. To nan kuma ana sa ran cimma yarjejeniya a ƙarshen watan, wato watan da muke ciki, akan sauya fasalin gasar Champions League zuwa ƙungiyoyi 36 daga gasar shekarar 2024. Shugaban ƙungiyoyin ƙwallon ƙafar Turai Andrea Agnelli na sa ran za a fitar da tsarin da ya kamata a raba gurbi huɗu ƙarin ƙungiyoyin da aka samu a wasannin. Ana sa ran ƙulla yarjejeniya da zarar an yi taro tsakanin shugabannin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da hukumar ƙwallon ƙafa ta tarayyar Turai. Agnelli, wanda shine shugaban Juventus, ya bayar da tabbaci akan yadda ake dab da ƙulla yarjejeniyar samun sabon fasali a gasar ta Champions League. Tun da fari babban jami'in ƙungiyar Ajax Edwin van der Sar Wato Edwin van der Sar shi ne ya bayar da shawarar yadda ya kamata a sauya tsarin da ake yi a gasar zakarun ta Turai. A maimakon tsarin ƙungiya huɗu a kowane rukuni, takwas ke da wasa shida, yanzu dukkanin ƙungiyoyin za su iya karawa 10 a tsakaninsu. To da kuma haka labaran suka kammala, a madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum, mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya.